Alamar mutum yana son rayuwarsa kuma yana son lahira. To wannan shine abin da malamin ya faɗa, wanda nake ganin ya kamata mu je mu kowa ya binciki rayuwarsa a waɗannan matakai: a ina ka tsaya, ina ka ɗora. In ka faɗi, to ka yi ƙoƙari ka tashi, domin kana da ragowar rayuwa, ina da ragowar rayuwa. Kuma wannan abin da muke karantawa gaskiya ce. In ma ba mu yadda ba, akwai ranar da za mu yadda, za ta zo insha Allah. So da haka lallai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun bi dokokin Allah, mun so Allah subhanahu wata'ala wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya shafi soyayyar Allah a matakin farko. To soyayya ta biyu, akwai soyayya ta ɗabi'a. Ita wannan soyayyar, duk wacce ka yi ta, lada Allah zai baka. In ka so Allah, za ka samu lada. In ka so Alƙur'ani, za ka samu lada. Idan ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu lada. Idan ka so sunna, za ka samu lada. Duk matakan nan. In ka so lahira ma, za ka samu lada, domin duk waɗannan suna da alaƙa da Ubangiji kai tsaye. Amma in ban da wannan so, duk wani abu da za ka so a duniya, in ka so iyayenka ma kana da lada. Amma ban da waɗannan matakan guda biyu, duk wanda ka so shi a duniya babu lada, sai dai idan ka juya shi ya biyo ta hanyar ladan, sannan za ka samu lada. Kamar yadda duk wani abu wanda ba wannan ba, wajen soyayyarsa za ka iya shiga cikin zunubi. Abin da ya shafi soyayyar 'ya'ya, soyayyar mata, soyayyar dukiya, soyayyar gidaje, soyayyar kuɗi, duk wannan tana daga cikin almahabbatu ɗabi'iyya. Soyayya ce ta ɗabi'a. Ba mutumin da baya son su, ba wanda baya son matarsa, ba wanda baya son ƴaƴansa, ba wanda baya son kuɗi a rayuwarsa, ba wanda baya so ya ji daɗi. To wannan ba laifi ba ne. Ita wannan an batta a tsaye ne, kai ne zaka juya ta inda kake so. In ka ga dama kai tasrifinta ta koma ɓangaren soyayyar Allah, sai ka samu lada a kanta. In ka ga dama kai tasrifinta ta koma ɓangaren zunubi, sai ka samu zunubi. In ka ga dama ka batta a tsakiya, ba lada ba zunubi. Kamar soyayyar mace, kowa na son mace. Ka so matarka dan tana da kyau, ka so matarka dan ta iya girki, ka so matarka dan ta ne maka biyayya, duk wani abu ne mai kyau. Amma idan ka so ta saboda siffa ta addini, to za ka samu lada. Kun gane manufar? Ka so matarka, ka zo ka tana ta tilawa, tana ta karatu, sai ka ji kai, masha Allah, ka ji ka ƙara santa. To wannan san da kai mata na karatun da take, Allah zai baka lada akai. Ka ji ta cikin dare ta tayi tana ta kiyamul laili, kai kana bacci. Kayi ji, kayi ji, kai tana ta karatu, sai Allah hada ma lada, ka juya. Wannan san da kai zaka samu lada akai. Ka ga matarka tana ƙoƙarin kare mutuncinta saboda kai, ba ta kula maza, ba ta kaza, ka ce ina son ki so da wallahi kina kula da kanki, zaka samu lada a wannan san. Ka ga matarka ba ta so ta fita tsirara, tana ƙoƙarin suturce kanta kamar yadda Allah ya umarni, ka ji ina son ki wallahi saboda kullun zan ga ba kaza, zaka samu lada. Amma kai kina burge ni kika kwalliya, da lada ko babu lada? Da lada ko babu lada? Ba lada ba zunubi. Ta yi ma kwalliya shikenan, iya nan aka tsaya. Idan kuma fitsara ta yi ko wata tsiyar, ka ce ta burge ka, nan kuma soyayya fa, zunubi za a baka. Ba haka ba ne? Shine ina so ku gane soyayya ta ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ce, ba wani mutum da yake da mace ba san to, amma sai ka lura da san da kake mata. So ne wanda za ka samu lada, ko so ne wanda kawai a tsaya iya nan ba laifi, ko ku kaya ma kuskure ka juya so wanda za ka samu zunubi? Ina fatan mun fahimta. Kamar wani bawan Allah, shi duk abin da mace za ta yi masa ba ta burge shi in bai ga tana karatun Ƙur'ani ba. Matarsa ta iya kwalliya, ta iya girki, ta iya komai. Ta ce wallahi in ya shigo gida ta ci kwalliya, sai ce baki burge ni ba. Jiya da na shigo kin burge kamar ya jiya na kika karatu. Dole ya lazumta mata, ba ta da aiki, da ya kusa dawa sai ta ɗauko Qur'ani ko ba ta yi. Kaga wanda ya sa ta karatu don dole, amma kuma da lada. Kuma ba ta burge shi wannan ta yi kwalliyar, yana sani don ya dora ta akan wata tarbiyya, tunda mace tana so ta burge mijinta. Kowace mace tana so ka ce mata well done. To kai za ka riƙa zaburar da ita wajen addini, sai ka ga ta dage tana ƙoƙarin yi. Yanzu misali, idan ka auri matar da ba ta son hijabi, kai za ka sa ta son hijabin ai.
In ta saka hijabi ka ce, kin ga yadda kika kyau, fuska ki ta yi wani cycle a cikin hijabi, Allah ko sai ta sake. In ta saka mayafi ka ce, ka yanzu kafin na kalle ki wasu ka in dai sai ka ji gaskiya ne, to ka karo min wani hijabi, sai ka karo mata kala 10, kai ka sata. In ba ta son yin sallah akan lokaci, kai za ka saka ta. In ba ta son sallar tarawih, ta ci abinci ta koshi, kai Allah ba zan iya sallar nan ba, wancan zan tafi in baki ba, kafa aje aljanna fa in yi goki in baki a ba, ko kuma kin gan kika sallah, sai ka faɗo wani abu ko kai mata sayayya wani abu, duk irin wannan kai za ka sa. To wannan shine abin da malamai suke faɗa akan muhabbatul ɗabi'iyya. Kuma jalla wa ala yayi mana tahaddi, jalla wa ala yake tuhumar musulmi, ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanakum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili, to fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ya ce, ya Rasulullah, ka gaya wa al'ummar nan taka, in mutane sai kasance iyayensu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu da matayensu da kuɗin da suke samu da kasuwancin da suke da gidajen da suka gina za su zauna takwas kenan, wannan suka fi so fiye da Allah da manzan Allah, ka ce su je su zauna ɗin, Allah ya haƙura da su. Fatarabbasu, Allah ya haƙura, ba dai shi ba ku, to ku je ku zauna ɗin, ku ji abin da Allah yake faɗa. Ahabba ilaykum min Allah wa rasuli, kun fa san wa'annan abubuwan fiye da Allah da manzan Allah, wa jihadi fi sabil, taimakon addinin Allah, ya ce to fatarabbasu, ku je ku zauna, ni ma na haƙura, hatta ya ati Allahu bi amri, Allah zai zo da al'amuransa, ko da ku ko ba ku za a yi addini. Wannan ba soyayya ba ce? Wace irin soyayya ce? Ta ɗabi'a. Allah yana so ya bambanta mana soyayya ta ɗabi'a da soyayya ta ibada. Dan can takwas Allah ya ƙirga, in su kuke so, kun rabu da soyayyar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da taimakon addinin Allah, uku tarin jayi takwas kenan. Can gidan takwas ne, nan gidan uku ne, Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin Allah. Allah ce fatarabbasu, kowa ya je zauna hatta ya ati Allahu bi amri, Allah zai kawo al'amarinsa ko da ku ko ba ku. To so da haka shi yasa duk inda muke mu riƙa bambancewa soyayya ta ɗabi'a, a wanne ma'auni muke soyayya ƴaƴayenmu. Na ba da soyayyar mace domin ita ce tafi damuwar kowa. Ƴaƴa ma mutum haka zai samu kansa. Soyayyar da kake wa ƴaƴanka wace irin soyayya ce? Soyayya ce ta ɗabi'a. Kowa na son ɗansa ne dan ɗabi'a. To daga ɗabi'a sai ka ga za ka yi linkin ta koma zuwa soyayyar ibada. Idan ka sake sai ka yi linkin ta koma soyayyar zunubi, ko kuma ka tsaya a tsakiya baka can baka nan. To ai ka bai kamata ai haka ba. Ya za ka yi soyayya ƴaƴanka? Kai ka san da za ka ƴaƴanka kana son su, to soyayyar da kake musu za ka yi tarbiyyar su akan irin tarbiyyar da Allah ya ce ka ɗora su, ba tarbiyyar ra'ayinka ba, ba kuma tarbiyyar wasu mutane ba. To kullum kana duba haƙoƙin Allah, haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu da zaka sa su a wata makaranta, in dai babu tarbiyyar addini, zaka haƙura, ba turanci ba ko gaba da America ake gani saboda tsaba iya turanci, zaka haƙura saboda babu tarbiyyar addini. Kaga wannan kenan soyayya da kake musu soyayya mece ce? Soyayya ce ta ibada. Amma idan soyayya ce ta ɗabi'a ba, ba ka kallon addini, abinda suka wannan abin za kwalitin kake kalwa na karatun, ba ganin kwalitin addini. To daga nan kuma sai kaga an zo lahira ana subhanallah alhamdulillah. Nawa ake mutum yana neman ɗansa ya iya wani abin, sai gaje ya faɗa wajen ramin da babu addini. Kaga wannan musiba ta faru. To haka ya kamata mu auna, kowa ya riƙa duba soyayyar da yake wa 'ya'yansa. Idan dukiya ce kake da ita, wace irin soyayya kake mata? A ɗabi'a ba wanda baya son dukiya, amma akwai wanda soyayyarsa ga dukiya ta wuce ka'ida, ta zama abin zargi. Domin duk mutumin da yake da dukiyar da ba zai iya cire haƙƙin Allah ba, ba zai fitar da haƙƙin bayan Allah da suke ƙarƙashinsa ba, to wannan san da yake wa dukiyar soyayya ce ta zunubi. Domin san har ya hana shi ya fitar da haƙƙin Allah, ya hana shi ya fitar da haƙƙin bayan Allah da suke ƙarƙashinsa. Wannan soyayya ta zama masa musiba duniya da lahira. Amma mutumin da yana son kuɗi, amma duk wani haƙƙi yana cirewa, kuma aiki ko ga kuɗin nawa ne gashi ba ruwansa, nawa gashi. So da yana tsoron kar ya je lahira Allah ce masa aka yi sun maka aiki baka ba su ba.
Lokacin zakka ya zai ware ce Allah ga naka, ka bai bayan Allah, ba ruwanka. Amma ka tsaya kana ta tunane tunane da shawarwari da dabaru, kamar da wani yake tambaya ta cewa zai fitar da zakka, amma ya gama buƙata suna da yawa, ya sai taliya ya rarraba musu uku uku bibi. Na ce wa ya saka kuɗi? Allah ya ce ka ba su, ba taliya ba. Zakkar kuɗi ba a sayan kayan abinci a raba. Zakkar kayan abinci ba a sai da ita a ba da kuɗi. Allah bai san ana sayarwa ba ne, bai ce ku sayar ku ba su ba. Duk abin da Allah ya ce a bayar, a bayar. In kuɗi ka tara za ka ba da zakka, kuɗi za ka ba su, ba kai ba sayan wani abu, ba su kuɗin su ko su zubar ko su siya. Idan gona ce kai, kar ka ce bari in sayar a raba musu, ba ruwanka, ba su kayan abincin, in zubarwa za su yi su zubar. Kai dai Allah ne ce ka bayar, ka bayar, ya za su yi da shi ba ruwanka. Ina fatan muna fahimta. To wannan shine abin da malamai suke faɗa. Kun ji yadda Allah ya mana tahaddi, ya ce a gaya mana waɗannan takwas ɗin, in dai su muke so fiye da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce mu je mu zauna, ya haƙura da ko a duniya wanda yake da kima a gurin ka ya ce kai kaza, to je kana haƙura, ai zaka ji babu daɗi. Ballantana mahaliccin mu ne fa ya ce idan iyayenmu muke so da ƴaƴanmu da matanmu da kuɗin har da gida, wa masakin tardawnaha, da gurin zama mai kyau, ahabba ilaykum min Allah wa rasuli, kun fi son su fiye da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabili, da taimakon addini, kun ki ku taimaki Allah, ce fatarabbasu. Wato ina faɗar kalmar ne dan ka ji ta, fatarabbasu, ku je ku zauna. Allah ce ku je ku zauna. Kaga wannan a zauna a cikin Allah ya yarda kenan, gatse a bahaushe ke cewa ko je ka, tunda ba za ka je ka shikenan, je ka gatse, ai kowa san gatse, hatta ya ati Allahu bi amri. To saboda aka bayan Allah, wannan jumla in kuntum tibuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, duk ta ƙunshi waɗannan darussan. Abinda nake fata da ni da ku, kowa ya je ya caje imaninsa, tunda ba wanda ba shi da waɗannan abubuwan a rayuwarsa, sai dai a ce na wani ya fi na wani. Ba wanda ba shi da mata, in kuma kai matar ba za ka yi wata ran. Ba wanda ba shi da 'ya'yan, baka da 'ya'yan wata ran za ka yi su ka riƙe karata. Iyaye wani yana da su, wani bai da su. Gurin zama ba wanda bai da shi, wani nasa ne na kansa, wani na haya ne, ko ma dai mai naka ne. Abin hawa kowa yana da shi, kuɗi kuma ba wanda ba shi da shi, kowa yana da kuɗi, kowa ya ba nan da ana cajin, ba wanda ya ce jikinsa zero ne. Ina jin insha Allah haka nake fata, wanda ya ce a nan kowa ka caje ba ka samu kuɗi ba, da kuɗi ai da kai ake, ba ana ta Muhammad, kowa da kuɗinsa. To duk da mu Allah yake so da mu je mu caje imanin mu. To a cikin wannan aya da subhanahu wata'ala ce fattabi'uni yuhibbukum Allah, to in dai muka ba Allah, muka so Allah, muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah sai ya ce ga abin da zai mana, yuhibbukum Allah. Matakin farko zaka samu soyayyar Allah. Na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zanubanku. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan abun guda biyu. Imam Shaukani a tafsirin sa yake cewa muhabbatullah afun wa rahmatun wa rida wa takfiruz dhunub. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu abuwa huɗu daga Allah. Zai samu afwa, Allah zai maka afwa in dai kayi biyayya, inda ka samu kuskure Allah zai maka afwa. Ai dan adam tara yake bai kai 10 ba, wani ma takwas, wani ma bakwai, kai wani ma ɗaya yake bai kai 10 ba. To idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyar soyayyar ka ga Allah, inda ka samu kuskure Allah zai maka afwa. Rahmatullah, zaka samu rahamar Allah subhanahu wataala, jin kai. Jalla wa ala zai tausaya maka. Kana ta bi kana wahala, Allah zai duba ka. To sannan kuma takfiruz zunub, dama ga Qur'ani ya faɗa, Allah zai riƙa kankare maka zanubanka. To sannan kuma mutum zai samu rida, zai sami yardar Allah subhanahu wataala. Kuma haka Allah ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba sahabbai da suka yi wannan ka'ida, suka so Allah, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna musu wanda suka yi kuskure duk Allah ya yafe musu. Ku duba Hatib bin Abi Balta'a, Hatib bin Balta'a da ya kuskure sai Allah ya ce ya yafe masa, saboda yana son Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wanda suka je yaƙin Badar, saboda suna son Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la Allah ittala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar ne masa afuwa. To mu ma da muke yanzu ba za mu ji nassi da kunnen mu ba, amma in dai muka yi Allah ya alƙawari mu ma zai mana. So da mu jajirce bayan Allah, mu so Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran mu da abin da muka yi Allah zai mana afuwa.
Ai ba mu san mu ba mala'iku ba ne, muna da kurakurai. To amma sanadiyar jajircewa da biyayyar Allah sai ya duba mai mana afwa. Allah ya mana afwa. To wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne shi. Qul, Allah ya sake cewa ati'u Allah war rasul, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sake maimaitawa ne. In dai kuna son Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka sake gaya musu ya Rasulullah, ati'u Allah war rasul, ku bi Allah fa, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taukidi ne, karfafawa ne. Ku bayan Allah ba wasa, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga Allah shine a bauta masa, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a gasgata shi da abin da ya zo da shi, kuma sannan abu abin da ya ci. Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi, Allah ce ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo ya ce ku bari to ku bashi. Haka Allah ya ba mu doka kai tsaye. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine matsayinsa a gurinsa. To shi yasa kamar da taɓa gaya mana a baya, babban malami Abdullahi dan Abbas yana cewa thalathu ayatin nazalat maqrunatin bi thalath, ayoyi guda uku sun sauka kowace da guda biyu, hukunci biyu ne a cikin ta. In kai ɗaya ba kai ɗaya ba a cikin biyun, Allah ba zai karɓa ba. Aya ta farko ita ce wannan, ati'ullaha wa ati'ur rasul, ko ati'ullaha wa rasul, ya danganta. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yayin da mutum ya bi Allah bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to biyayyarsa ga Allah ba za ta yi amfani ba. Ka raba su a haɗe suke. Bambancin su kawai shine kowa da yadda ake bin sa. Allah bauta masa ake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bauta masa, amma ana bin sa sau da kafa. Na biyu shine aqimu salata wa atu zakka, ku ba da sallah, ai ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Duk yayin da kai ɗaya ba kai ɗaya ba, ba za ta yi ba. Kana da kuɗi ka tsaya kana ta sallah ba zakka, to sallah ba za a karɓa ba. To na uku shine anashkur li wal walidayk ilayya al-masir. Allah ya ce ku gode mun, ku gode wa iyayenku. Gode wa Allah shine ka bauta masa, gode wa iyaye shine ka kyautata musu. To waɗannan guda uku duk inda ka raba ɗaya ɗayan ba zai amfani ba. To shine nan ma Allah ya ce ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw, Allah zai rufe magana. Idan kuka ki, duk wanda ya ce ba zai ba Allah ba, ba zai bi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zai raba su, to Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son mutanen da suke kafirai. Malamai suka ce wannan ke hukunta duk wanda ya ki bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ita ce alama na kafircin sa. Biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne bayan Allah. To wannan shine a ƙarshen abin da wannan tafsiri ya kunsa. Muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarkacin abin da muka ji, kurakuranmu kuma Allah ya mana afuwa, Allah ya sada mu da rahamarsa, Allah ya ba mu ikon biyayya gare shi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Bayan Allah da yawa suna yin wasiya ta addu'a. Zan shigo wani yana cewa dan Allah a sashi addu'a. Wani ma ɗazu ya kira, ban san waye ba dai, a karatun da aka saka ne ya ji, shi ma ya kira dan Allah malam an je karatu a samu a cikin addu'a, muna cikin buƙata. To ire-iren waɗannan bayan Allah waɗanda suke kira da waɗanda muke tare da su a nan, na san duk dai magana kyautata zato ne. To muna tawassuli Ubangiji da wannan littafi naka na Alƙur'ani, muna tawassuli da wannan zama da muke yi domin ka ya Ubangiji, muna tawassuli da ibadar da muke a wannan wata na Ramadana. Ya Ubangiji, dukkanin waɗanda suke mana wasiya da addu'a, da wanda suke da haƙƙi a kanmu mu yi musu addu'a, da wanda muke tare da su a cikin wannan masallaci, da wanda suke waje suke sauraron mu a ko'ina, Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu, ka sa mana albarka. Allah kai ne mahaliccin mu, kai muke bautawa. Allah ka biya mana bukatun mu, ka sa mana albarka. Allah kai ne mahaliccin mu, kai muke bautawa. Allah ka biya mana bukatun mu, ka sa mana albarka. Allah muna neman taimakonka a dunkule ƙasar mu Najeriya. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Halin da muke cikin na damuwa Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah ka sanya zaɓen da zai zo nan gaba ya zama shine sanadiyar kuɓutar wannan ƙasa daga halin da muke ciki. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka yi mana afuwa da miyagun halayenmu. Allah ka yi mana afuwa, babu inda za mu kai kukan mu sai gare ka. Allah ka yi mana afuwa, Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu da kanmu, Allah ka ba mu ikon gyara ƙasarmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.